Faransa ta ɗauki harama domin karɓar bakuncin taron kafa rundunar samar da tsaro a mashigar Hormuz. Rasha ta yaba da tsagaita wuta a Lebanon tare da bayyana fatan samar da yarjejeniya mai ɗorewa. Dubunnan mabiya ɗariƙar Katolika sun halarci taron ibada da addu'o'i da Paparoma Leon na 14 ya jagoranta a Kamaru. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tarbi Firaministan Ingila ko kuma Firaministan Birtaniya Keir Starmer a fadar mulki ta Elysee, gabanin wani babban taro da za a gudanar kan yiwuwar kafa wata runduna da za ta tabbatar da tsaron mashigar Hormuz, bayan da aka tabbatar da cewa tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran na tangal-tangal. Ana sa ran taron zai samu mahalarta akalla 30 kai tsaye da kuma ta kafar bidiyo, ciki har da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da kuma Firaministar Italiya Giorgia Meloni, har ma da sauran mahalarta daga nahiyar Asiya da kuma wasu sassan Turai. Sai dai ƙasashen Amurka da Iran ba su samu goron gayyata zuwa taron ba, domin shugaba Macron ya ce ɓangarorin da ke yaƙi da juna ba su da gurbi a rundunar da za a kafa nan gaba domin ceto duniya daga garkuwar da aka yi da ita tun bayan toshe mashigar Hormuz. Gabanin buɗe taron, fadar mulki ta Paris ta jaddada cewa wannan runduna da ake shirin kafawa za ta kasance ta kariya kawai, kuma aikinta zai ta'allaka ne akan baiwa jiragen dakon mai kariya bisa rakiyar jami'an tsaro na sama da na ruwa, tare da ƙwararru masu gano nakiyoyin da aka dasa a cikin ƙarƙashin ruwa. Cibiyar nazari kan zirga-zirgar jiragen ruwa a duniya, wato Kipla ko kuma Kepler, ta bayyana cewa jiragen dakon man fetur mallakin Iran guda uku makare da gangan mai miliyan 5 sun ratsa mashigar Hormuz a ranar Larabar da ta gabata. Wannan na zama karan farko da jiragen ruwan dakon mai Iran ke fita ta wannan hanya tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba takunkumin garkame tashoshin jiragen ruwan Iran ɗin da kuma hana wucewa ta Hormuz. Baya wato bayanan da cibiyar ta Kepler ta fitar sun nuna cewa dukkan jiragen ruwan sun fito ne daga tsibirin Karg da ke zama makogoron tattalin arzikin Iran, inda kashi 90 cikin 100 na man fetur ɗin ƙasar ke fitowa. Sai dai ba a san inda jiragen suka nufa ba, amma a yawancin lokuta suna kai mai ne zuwa wato yankin Singapore, inda daga can suke nufa zuwa China. Rasha ta bayyana cewa tana goyon bayan tsagaita wutar da aka fara aiwatarwa a tsakanin Isra'ila da Lebanon, tare da bayyana fatan cewa wannan dakatar da yaƙi na kwanaki 10 zai taimaka wajen samar da yarjejeniya mai ɗorewa. A yayin wani taron manema labarai, mai magana da yawun fadar mulki ta Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana cewa Moscow na maraba da matakin tsagaita buɗe wutar, sannan kuma tana fatan cewa a cikin waɗannan kwanaki kaɗan za a iya kaiwa ga yarjejeniyoyi da za su hana sake ɓarkewar yaƙi a nan gaba. Sai dai ƙasa da sa'o'i 24 da fara aiwatar da wannan yarjejeniya da Trump ya sanar a jiya, an ruwaito ministan tsaron Isra'ila Israel Katz na furta cewa har yanzu ƙasarsa bata kammala ayyukan soja a Lebanon ba, duk da cewa farmakin da aka kai wa Hezbollah ya taimaka wajen cimma manufofi da dama. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi kira da a saki tsohuwar jagorar Myanmar Aung San Suu Kyi, wato nan take ba tare da wani sharaɗi ba, bayan sanar da yi mata ɗaurin talala. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafin X, Volker Turk ya ce ya ji daɗin sakin wato Win Myint da sauran fursunoni da aka tsare ba bisa ƙa'ida ba, ya wato da kuma sassauta hukuncin kisa, sai dai ya jaddada cewa dole ne a saki dukkan waɗanda hukumomin Myanmar suka tsare tun bayan juyin mulki. A yau ne dai gwamnatin mulkin sojin Myanmar ta sanar da yi wa fursunoni sama da 4,500 ahuwa, tare da yin rangwame ga waɗanda aka yankewa hukuncin kisa, a wani mataki na sassautawa ɗaurarru da shugaban ƙasar ya saba ɗauka bisa al'ada a lokacin bikin shiga sabuwar shekara. Kimanin mabiya ɗariƙar Katolika 120,000 ne wato suka halarci taron ibada da addu'o'i da Paparoma Leon na 14 ya jagoranta a yau Juma'a a birnin Duwala na ƙasar Kamaru, kamar yadda fadar Vatican ta sanar. Sai dai wannan adadi ya yi kaɗan idan aka kwatanta ga hasashen da gwamnatin Kamarun ta yi na cewa mutane miliyan 1 ne za su halarci taron ibadar da babban limamin zai jagoranta.
A cikin huɗubarsa da ya gabatar a da harshen Faransanci, babban limamin na mabiya ɗariƙar Katolika ya buƙaci 'yan Kamaru su zama ginshiƙan makomar ƙasarsu tare da ƙin dukkan wasu nau'o'in zalunci da tashin hankali. Bayan wannan ibada, ana sa ran Papa Roman zai ziyarci asibitin Katolika na St. Paul da ke Duwala. Kana kuma ya koma Yawunde domin gabatar da jawabi ga ɗaliban jami'a kafin ya kammala rangadin nasa a Kamaru da wata ibada a safiyar gobe Asabar, sannan ya ɗaga zuwa Angola. To, ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To, a gaida Muhammad Tijani Hassan da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To, a cikin harkokin za mu je jamhuriyar Nijar domin jin halin da ake ciki na yanayin zafi mai tsanani wanda ya kai ga hukumomi ɗaukar wasu matakai, musamman na wato da suka shafi na jana'izar mamata. Akwai ma sharhunan jaridun Jamus da muka saba kawo muku a ranakun Juma'a a kan al'amura waɗanda kan shafi ƙasashen Afirka. Amma yanzu bari mu faro da dambarwar siyasa a tarayyar Najeriya. A martaninsa na farko tun bayan babban taron jam'iyyar ADC ta adawa, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce bai tsorata ba da taron na haɗaka, wanda ya kwatanta da zama na yuyuyu. Shugaban Tinubun da ke jawabi ga magoya bayansa Abuja ya ce ya san hanyar siyasa kuma yana shirin sake hawa kanta. Wakilinmu a fadar shugaban Najeriya Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar ADC ta adawa na shirin rikida zuwa da shi mai rai guda tara bayan tsallake siraɗin rikicin cikin gida da ma adawa INEC, ko bayan ƙoƙarin hana damar yin taron ƙasa na farkon mako a Abuja. To sai dai kuma daga dukkanin alamu har yanzu tana da babban shinge. Shingen kuma da ke zan babban dodon kuma shi kansa shugaban ƙasar da 'yan ADC ke son kora. A karan farko na martanin su babban taron ADC da shugaba Tinubu ya ce kunnen jaki ba shirin baiwa kura tsoro, don ta gane ba kashi bane, duk tsoka ce.
This is an opportunity of lifetime.
Wannan dama ce ɗaya tilo a rayuwar ta rushe talauci da jahilci da tabbatar da 'yanci ko bayan kaiwa zuwa ɗaurar demokuraɗiyya a ƙasar mu. Ba wai haukan babban taro na ƙasa kan titi ba. Ba za mu miƙa wuya ga yau halastaccen umarnin kotu ta waye ba. Dole ne mu rungumi sashen shari'a ko mana daɗi ko kuma babu. Dole ne mu miƙa wuya kan wannan tsarin demokuraɗiyya da ya tanadi 'yancin alƙalai da kuma abin da ke tattare da hakan. Kuna jin kuna iya tsorata ni ko? To ƙarya ku ta sha ƙarya. Na san wannan hanyar sosai, in kuma ta kama zan sake binta ko sau nawa ne.
Over and over and over again, I'll do the same thing.
To sai dai kuma a yanda shugaban ke buga ƙirji, daga dukkanin alamu su ma masu adawa tarayyar Najeriya na raɗa mara a cikin yaƙin da ke kama da ƙoƙarin ko mutuwa ko rai. ADC dai yana zama tattara ta ɗaukacin adawa ta ƙasar bayan ƙanshin mutuwa da ɗaukacin jam'iyyar na adawa suka kalla. Kuma damar ƙarshe a cikin fata na wasu a cikin masu tunani na ƙwace gorubar. Dr. Ladin Salihu dai na zaman kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa. Kuma ya ce kalaman na Tinubu na kama da shure-shuren da ba su hana mutuwa.
Sun hana Eagle Square, sun hana Sheraton, sun hana Hilton, sun hana duk wani katafaren inda za a je mu yi wannan taro. Sai gashi mun yi wannan taron a sansanin da ya ba mu yawan jama'a da ko da Eagle Square aka yi ba za a samu irin waɗannan jama'a ba. A kan titi da aka yi wa wannan titi suna Bola Ahmed Tinubu, dole wannan abin ko da bai ji tsoro don yana da jami'an tsaro da dole ya firgita. Saboda duk wanda ya ga wannan taro ya san cewa wannan gwamnati tana kan hanyanta na yin adabo da shugabancin Najeriya.
Ƙoƙari na aiken tsoro ko kuma gwada kwanji na siyasa. Sannan a hankali dai Najeriya ta ɗau hanyar sake maimaita shekara ta 2014. To sai dai kuma bambanci a tsakanin alaƙar da wurin cike ga huda lema a cikin marka-marka da ƙoƙarin tsinke ɗaure na tsintsiyar bana dai. A tunanin da Kabiru Lawanti da ke sharhi cikin batun na siyasa na zaman ƙwarewa Tinubu a cikin fagen na siyasar.
Duk wanda ya san yadda aka yi haɗaka ta 2014 dole ya razana da irin wannan haɗaka ɗin, amma akwai bambanci tsakanin wancan haɗaka ɗin da wannan. Shugaba Goodluck Jonathan ba wani ƙwararre ba ne a siyasance kamar yadda shi Bola Ahmed Tinubu yake ƙwararre. Bayan ya yi sanata, ya yi gwamna shekara 8, sannan kuma ya raya jam'iyya wadda ta zo ta yi haɗakan a shekara ta 2014.
Bangaren farko, akwai nuna alaman cewa lallai wannan haɗaka ɗin ta razana shi. Bai kamata wannan kuma ya ɗauki hankalinmu daga gogewarsa da kuma sanin adawa cikin waɗannan shekaru kusan 40 da ya yana siyasa.
'Yan kwanaki da kila watannin da ke tafa dai na shirin yanke hukuncin koka da mage zan yanka ta a gwagwarmaya ta neman mulkin tarayyar Najeriya a nan gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya, wasu bayanan sirri da aka samo sun gano wata magargashiyar shirya kai hare-hare a Abuja, headquarter ƙasar, da kuma jihar Neja mai makotaka da babban birnin tarayyar ta Najeriya. Kuda ke an danganta wannan bayanai da hukumar binciken kayayyaki ta Najeriya, ya sanya samun martani bisa ga halin tsaro da ake fama da shi a yanzu a Najeriya, da ma abin da ya kamata a ce hukumomi na yi. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da garin bayani.
Bayanai da aka bankaɗo na wannan makarkashiya ta kulla kai wasu hare-hare munana a Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya, da kuma jihar Niger, da ake zargin wasu ƙungiyoyin da suke kai hare-hare, waɗanda suka hada da na Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad da waɗanda take ƙawance da suna ƙungiyar ISWAP, sun ɗaga hankali sosai. Saboda yadda aka gano har wuraren da suke ƙoƙarin kai hare-haren a biranen Abuja da jihar Niger, da suka hada da filin tashin jiragen sama na birnin da kuma gidan yari. Kaftin Yahaya Umar Jarabu mai ritaya ƙwararren soja ne kuma masani a fannin tsaro a ƙasashen yankin Sahel, ya bayyana fahimtarsa bisa ga abin da aka gano.
To maganan shi terrorism ba abu ba ne wanda ɗauke shi abun wasa. Sun kashe sojoji manya-manya, sun kai hari inda ba mu tsammani ba ma. An kama wani yaro daga cikinsu wanda ya ce ya su kai hari wani waje. To kaga irin wannan bayanan ba wani abun wasa ba ne. Ya kamata gwamnati ta shirya, jama'a su shirya, a dinga kula da shiga da fitan mutane, kuma a ci gaba da patrol da intelligent gathering, bayanan sirri. Yan wani sa kai in aka yi sa sai ga Allah Ubangiji ya taimake mu, abin da suke nufi bai yiwu ba.
Duk da sarƙaƙƙiyar da ke tattare da wannan al'amari da a baya gwamnatin Najeriya ta sha watsi da irin waɗannan bayanai, musamman lokacin da Amurka ta ɗau matakai a ofishin jakadancin ta da ke Abuja, inda ta ba da shawara na kwashe ma'aikatan da aikin su bai zama wajibi ba. Amma ga Dr. Yahuza Ahmed Getso, masani a fannin tsaro, ya bayyana man.
Alamun gaskiya za ta iya tabbata, kuma duba da irin yadda wato bayanai da muke da su na su irin waɗannan 'yan ta'adda wanda suke zaune a gurare mabambanta a kewayen birnin tarayya Abuja, waɗanda ba a ɗaukar matakin da watakila hukumomi suka nuna sun damu da cewar akwai waɗannan abubuwan. Wannan bai zo da mamaki ba, duba da irin har-haren da aka kai wa birnin a can baya da kuma ire-iren guraren da 'yan ta'adda suka kai hari kuma suka ci nasara. Na san cewar jami'an tsaro da hukumomin tsaro suna iya ƙoƙarin su, amma gaskiya akwai sakaci mai yawa, mai yawan gasken gaske.
Ban kaɗo wannan maƙarƙashiya ta ƙulla kai hare-hare muhimmi ne a Najeriya, wanda ke nuna ƙaruwa ta gano bayanan sirri da ba kasafai ake bayyana su ga jama'a ba. Shin wannan saƙo ne ga halin da ake ciki ko kuwa dai kawai ci gaban matsalar ce? Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
To wannan abun bai bani mamaki ba, sai dai zan ce ya bani tsoro. Abubuwa ne wanda muka yi sakaci da su tun a baya. Wayannan abubuwan da lokacin da suka fara, ba wanda ya tunanin cewa za a yi shekara 10 ana fama da irin waɗannan abubuwa. In muka mai da wannan abun ya zamanto siyasa, za mu ci gaba da ganin irin waɗannan abubuwa.
Ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya dai ya bayyana cewa batun rashin tsaro gwamnatin na iyakar ƙoƙarinta, don haka ba wani dalili na ɗaga hankali. A 'yan kwanakin nan an ga ƙaruwar ɗaukan matakan tsaro a Abuja da kewaye, musamman daga rundunar 'yan sanda. Wannan ya sanya kai ga kame waɗanda ake zargin su da aikata miyagun laifuka. Sai dai har yanzu ƙwararru na bayyana cewa akwai sauran aiki a fannin kutsa kai zuwa cikin dazuzzukan da ke kewaye da birnin Abujan domin kaiwa masu kai hare-haren yaƙi inda suke, ba a bari sai sun kai hari a maida ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya za mu je jamhuriyar Nijar, inda a Nijar ɗin, kamar sauran ƙasashe da dama na yankin Sahel, ana fama ne da yanayi na zafin rana mai tsananin gaske, wanda hakan kan iya janyo illa ga waɗanda suka daɗe kan wato kuma suna aiki ko tafiya cikin rana ba tare da ɗaukar matakai ba.
A birnin Yamai ma dai abin ta kai ga ma'aikatar magajin gari ɗaukar matakin sauya lokacin jana'izar mamata domin dakatar da jama'a daga zuwa makabarta cikin tsakiyar rana. Domin jin ƙarin bayani kan wannan batu ga wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari.
Tun yau da 'yan makonni ne dai za a iya cewa ake fuskantar yanayi na daban, inda wani lokaci ma cikin dare a yi sanyi sosai, amma kuma da rana sai a yi zafi mai shiga jiki sosai, wanda kuma yake ƙara ƙamari sannu a hankali, duk kuwa da cewa idan an dubi yanayin ga idanu tamkar dai ranar ba ta da ƙarfi, amma kuma zafinta na ratsa jiki sosai. Sahabi Awwal Jinju mai aikin noman rani ne, ya ce shi fa ganau ne ba jiyau ba.
Lalle hakikan ga irin ruwa wada sun ka sabka na damana, mu bana sai mu ce da ba a mayin zahi. To sai muka ga ruwa waɗanda suka kwanta wani bi suna kai har cikin kusan damana, amma bana da ruwan damana ya ɗauke, ko da aka ce maka wata 2 wuri ya faƙe ya zan haƙo. Mu da muke noman rani ma in mun ka muka sa ruwa yau gobe, to jibi in ba mu sa ba sai mu ga abun namu ma yana galabaita. Yannan can ga jiki yadda aka jin zahin ba irin zahi duka ba ne. Wanga ƙuna ya kai ba mutane ba kai duk da itacen daji suna jin zahin.
Daga nashi ɓangare Ibrahim Boubacar, shugaban ƙungiyar matasa ta CGDN, kiraye ga matasa da su daina kasancewa cikin haɗari da gangan.
Gaskiya ne, a Nijar kwanakin ga ana ɗibga zahi, kenan yana da kyau matasa mu ɗauki dokoki wanda ke sa kan zahin ga ya jawo muna wasu cututtuka a cikin jikinmu. Duk wani abin da ya kamata mutum ya yi, ka yi shi tun da wuri, tun zahin bai zo ba. Shi ya sa ma magajin gari sun hiddo wani takarda na cewa zana'izar ma da musulmai ke yi a nan Yamai an sake lokuta, an maida shi da sahe tun zahin bai afku ba, tun da ana iya samun wasu masu haɗuwa in zahi ya yawa, ana iya samun ma wasu wa'anda ke rasa rayukansu, masu hawan jini ko wa'anda ke da wasu cututtuka.
Shi dai batun wannan yanayi na zafi da akasarin jama'a ke ji a jikinsu, musamman ma masu aiki cikin rana ko waɗanda suke tafiya har ya kai su gaban rana, wanda a cewar masana kiwon lafiya shi dai jiki yana kumshe ne da ruwa, wanda da zafi idan ya zafi zufa ke fita daga jikin ɗan adam, kuma cikin zufar akwai gishiri, lamarin da ke nuna da cewa ruwan jikin ɗan adam ne yake ragewa, wanda dole ne a gaggauta ɗaukan mataki. Dr. Ila Ayuba shine magatakardar ƙungiyar manyan likitoci ta Sanfamed.
Kenan idan wannan yanayi ya jima, mutum yana zub da ruwan jikin shi sosai, kuma zai yi ma zuciya illa, kuma kaɗan-kaɗan zai yi ma jiki gaba ɗaya illa idan ba a ɗauki mataki maza-maza an kai ta da cikin wannan yanayi ba. Kenan a bar daɗewa cikin wannan zahi, ko kuma in gumi ne ya zamanto a bar daɗewa ciki. Sa'annan a yawan shan ruwa duk minti 15 hakan ga in mutum yana cikin irin wannan yanayi ana son ya zanki kwada ruwa haka, abin ba zai yi ma jiki illa sosai ba.
Tun dai ma'aikatar magajin gari ta birnin Yamai ta fitar da sanarwa ta sauya lokacin jana'izar mamata, inda lokacin za a soma shi tun da sassafe ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 10, sannan da yammaci ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6, don ganin jama'a sun samu sauƙi na kaucewa ɗaukar lokaci cikin zafin rana, domin wuri ne da dukkan nau'uka na jama'a ke halarta, ciki kuwa da tsofaffi da dama, wanda hakan ke kasancewa babbar illa a gare su. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuwa zan miƙa ku ne ga Suleiman Babayo da zai shigo mana da sharhunan jaridun Jamus kan ƙasashen Afirka.
Za mu ɗauko shirin da jaridar Die Tageszeitung wadda ta mayar da hankali kan ziyarar aikin kwanaki 10 da shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya, Papa Roma Leo na 14 ya fara a ƙasashen Algeria da Kamaru da Angola game da Equatorial Guinea, ziyarar da take da tasiri a nahiyar Afirka da ake samun bunƙasan mabiya addinin Kirista. Papa Roma Leo na 14 ya fara wannan ziyara daga ƙasar Algeria da ke yankin arewacin Afirka, wadda take da jama'a galibi mabiya addinin Islama, abin da ke nuna matakin neman haɗin kai tsakanin mabiya addinan biyu. Mai magana da yawun fadar Batika, Matteo Bruni.